Kama wasu 'yan kasuwa 'yan ƙasar Pakistan a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Iko da hodar Iblis a yunkurinsu na fita da ita zuwa Pakistan. A wata sanarwa da hukumar ta NDLEA ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce sun samu nasarar kama 'yan ƙasar ta Pakistan ne a filin jirgin saman na Lagos a ranar Asabar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana.
Sanarwar da mai magana da 'yan hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwaya a Najeriya ta NDLEA, Femi Babafemi, ya fitar a baya bayan nan ta ce sun kama 'yan ƙasar ta Pakistan biyu ne a filin tashin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Kano, inda suke shirin hawa jirgi da zuma zuwa birnin Lahore da ke Pakistan ɗauke da hodar Iblis da nauyinta ya kai kilogram 2,985. Sannan ta ce waɗanda ake zargi, wato Asif Muhammad mai shekaru 45 da Hussein Navid ɗan shekaru 57, an same su da takardar shaidar zama a Najeriya ta bogi, wanda hakan ya ba su damar fakewa da shiga ƙasar kasuwancin atamfofi da shaddoji. Wanda hukumar ta ce ta ɗauki watanni 2 tana neman 'yan ƙasar ta Pakistan ɗin biyu sakamakon zargin da ake musu da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta ce ta samu nasarar kama katan ɗin ƙwayar tramol 13 a cikin watan Nuwamba da muke ciki da ake zargin an shigo da shi Najeriya daga Karachi ta ƙasar Pakistan. Haka zalika, a jihar Katsina da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, hukumar ta NDLEA ta ce ta kama wani makaho da ɗan jagorarsa 'yan asalin jamhuriyar Nijar bisa zargin su da safarar tabar wiwi da ƙwaya. Halilu Hamidu shine mataimakin shugaban hukumar ta NDLEA mai kula da harkokin gudanarwa na hukumar a jihar Katsina, ya ce waɗanda ake zargi an kama su ne a lokacin da suke kan hanyarsu na fita daga Najeriya domin zuwa jamhuriyar Nijar.
Za su kai wannan ƙwayoyin a Nijar kenan a Damagaram. Shi wannan makafan dai sunan shi Haruna Bakar, ɗan shekara 51. Wannan shine karon farko da muka kama shi. Mun kama su ne a hanya cikin motan fasinja daga Lagos kenan zuwa Nijar Damagaram. To sai dai ba wannan shine karon farko da muka kama mutane masu irin lalura ba. Wannan laluran, alal misali, mun sha kama wasu guragu haka wanda ke suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wato a nan jihar Katsina mun ɗauki matakai da yawa na wayar kan jama'a a ƙungiyar direbobi saboda san illolin sha da fitocin wannan miyagun ƙwayoyi, saboda musamman su direbobin ma da yake ɗauko wannan ƙwayan ake yawancin ƙwayan duk babu su a nan, ɗauko su ake daga wani kusa ana kawo su a nan. Wannan abin ba alheri ba ne, masifa ne, kuma dole kowa ya kula.
Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar ta NDLEA ta ce ta kama wasu miyagun ƙwayoyi da suka hada da wiwi, hodar Iblis da ƙwayar tramol da tarafanol da aka ɓoye su a cikin takalma da fakitin sabulu da zummar safararsu zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wanda kuma suka ce sun samu nasarar kama wadda ake zargi tana da hannu a safararsu a ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata. Ko a ranar 1 ga watan Nuwambar da muke ciki, sai da hukumar ta NDLEA ta ce ta kama wata mota ɗauke da ƙwayar tramol har guda 9,600. Haka kuma hukumar ta NDLEA ta ce ta kama wani mutum mai suna Alhassan Muhammad a ranar 30 ga watan Oktoba da ya gabata na shekarar da muke ciki akan hanyar Abuja zuwa Kaduna ɗauke da ƙwayar tramol 136,000 da ake zargin ya ɓoye su ne a cikin wata tayar mota da ke motar tasa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.